Masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na wannan rana ta Asabar. Yau muna 7 ga watan Rajab, hijira fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a ranar jiya Juma'a ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na majalisar ministoci da ke gudana a fadar shugaban kasa. Yayin wannan zaman ne aka tabbatar da wasu muhimman kudurruka da za su kawo ci gaba mai dorewa akan al'amurka na wannan kasa ta ta Nijar, ciki har da wa'insu sanarwowi na jan hankali zuwa ga dukkanin al'umma da ke kawo wayewa wajen bayar da gudunmuwa don tabbatar da zaman lahiya da tsaro da inganci a cikin wannan kasa ta ta Nijar. A cikin wayannan jan hankalin da zaman majalisar ministoci da za mu saurara a cikin wannan rahoto na Hajja Zulha Gambo, da fatan al'umma za su kiyaye da mutunta dukkanin wayannan kiraye-kiraye da aka yi na ba da haɗin kai domin samar da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Ga Hajja Zulha Gambo.
Musoma da fadar shugaban ƙasa, inda taron majalisar ministocin ya fitar da kira da babban murya zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa na wayar da kan al'umma domin taimakawa wajen kare wannan ƙasar tamu. Kamar alal misali, abinda kowane ɗan ƙasa ya kamata ya yi shine: na farko, amsa kiran magabata ba tare da ɓata lokaci ba. Na biyu, aiwatar da duka waɗansu dokoki da aka ɗora da za su iya kawo tabbatar da tsaro, zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasa. Na uku, yin biyayya ga dukka gangamin da aka yi, alal misali, kamar irin waɗanga kiraye-kirayen da ake yi. Na huɗu, a bi dokar magabata. Na biyar, duk wasu labarai da mutum zai gani akan yanar gizo to ya kiyaye wajen yaɗa su, saboda su ne ke iya taimakawa wajen waɗanda suke amfani da wannan dama domin tada zamna tsaye. Na shidda kuma na ƙarshe, sanar da magabata da duk wani baƙon da mutum bai yarda da shi ba, sai a kiyaye. A huskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin doka guda huɗu. Ta farko, kan girka wata majalisar mashawarta ta sarakunan gargajiya mai sunan CNCT da za ta taimaka wajen farfado da martaba sarakunan gargajiya a tsarin gina Nijar sabuwar Refondation. Ta biyu, akan zancen yin fasfor na IS na zamani, inda gwamnati ta kawo gyara saboda al'umma su yi shi cikin sauƙi. Ayar doka ta uku mai zance kan yin carte d'identité ta ɗan ƙasa a zamanance, da ya kamata duk wani ɗan ƙasa tun daga shekara 15 zuwa sama ya kamata a ce kowa ya yi wannan katin. A ayar doka ta huɗu kwa, gwamnati ya rage kuɗaɗen jangali ga kamfanin DHI mai kula da hikimomin zamani da za a girka a Hamdallahi da ke cikin gundumar Kwalo. A huskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron majalisar ministocin ya amince ma shawarorin doka guda shidda da za su kawo gyara a makarantun koyon aikin likita ta NSP da Mura Jika ta nan birnin Yamai da NSP ta Agadas da kuma ESP. A huskar ofishin ministan sufuri, taron majalisar ministocin ya amince da ɗaukan alkawari ga gyaran asusun ci gaban ƙasa mai kula da duk wasu harkokin tahiya cikin ruwa. A huskar ofishin ministan gine-gine da gyaran hanyoyi, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarwarin doka guda uku. Ta farko, akan gyaran hanya mai ɗauka daga Hutaye mai zuwa Doso da hanyar ramfuwan Aeroport zuwa Post na Piyage, sannan kuma aka zancen gada Sorai da aka gina da kuma gyaran hanyar Route Filinge. Waɗannan ayyuka waɗanda tuni aka riga aka soma ayyukan nasu gaba ɗaya. Shawarar doka ta biyu mai ba da damar soma ayyukan gine-gine da gyaran hanyoyin karkara na jihar Agadez, Doso, Maradi, Yamai, Tawa da kuma jihar Tilaberi. Shawarar doka ta uku ko mai ba da damar soma gyaran hanyar Hamdarawasha Dingas zuwa iyakar Najeriya. A huskar ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya amince ma kawo gyara da sauƙi saboda kamfanin Somida ya samu ya yi aikin shi yadda ya kamata. A huskar ofishin ministan noma da kiwo, taron majalisar ministocin ya amince ma gina gada a Ƙaura Foga, ƙaramar hukumar Ba da Gishiri.
Ke cikin departamentin Ilela, jihar Tawa. A huskar ofishin ministan raya birane da gina gidaje, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka mai kawo gyaran hilin babban otal Radisson na nan birnin Yamai. A huskar ofishin ministan kasuwanci, taron majalisar ministocin ya amince ma shawarwarin doka guda uku. Ta farko mai maganar kama ma matasa masu kamfanoni. Ta biyu ita ce kuma mai maganar zancen girka wata ma'aikata mai sunan BRMN saboda kama ma matasa. Sannan ta uku kuma mai magana kan martabobin ma'aikatar. An saurari sanarwoyi da dama. Ta farko da ta fito daga ministan matasa da motsa jiki bisa babban zaman taro da za a shirya kan haɗin kai, zaman lahiya da kwanciyar hankali. Sai kuma sanarwar ministan kasuwanci kan shirye-shiryen tahiya babban dandali na kamfanonin Afirka. Bayan haka akwai sanarwa guda ta ministan gine-ginen hanyoyi kan kwangilar sayan kayayyakin aiki da kuma kwangilar gina hanyoyi. Sannan sanarwar ministan makamashi akan kwangila ta Projet Haske. Ministan kasuwanci shi ma ya kawo tashi sanarwa bisa kwangilar da za su ba da kan aikin noma shinkafa. Ministan kasuwanci shi ma ya kawo tashi sanarwa a ƙarshe bisa kwangilar da za su ba da kan aikin noman shinkafa. Da wannan sanarwoyin ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya kawo ƙarshen zaman taron majalisar ministocin.
Idan mun shaida dangane da ajandar Prime Minister, ministan kuɗi tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a ranar yau inin ne ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya Kanal Manjo Garba Hakimi ya wakilke shi wajen kaddamar da buɗe sabon ginin nan na asusu na ƙasa da ke kula da kariyar ma'aikata, cewa da Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Wannan sabon ginin dagal da aka buɗe a nan babban birnin Yamai zai taimaka ainihin matuka zuwa ga ma'aikata na wannan ma'aikatar na ganin wato sun kalubalance dukkanin waɗansu matsaloli suke fuskanta ɓangaren aikin su. Zai taka rawar a zo a gani, musamman ma kan gudunmuwar da suke badawa zuwa ga ma'aikata na gwamnati da ma ma'aikata masu zaman kansu da kuma ma'aikata waɗanda ke cikin ritaya. Ga wannan rahoto. Wannan gagarumin bikin na karɓar wannan sabon gini na wannan ma'aikatar, wato asusu na ƙasa da ke kula da kyautata rayuwar ma'aikata na gwamnati da ma masu zaman kansu, wato Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Bikin buɗe wannan sabon gidan ya zo ne daidai bikin cikon shekaru 60 da girka wannan babbar ma'aikata ta ƙasa, wadda aka girka ta tun shekara ta 1965. Yau shekaru 60 da wannan ma'aikata ta CNSS ke gudanar da aikinta a cikin wannan ƙasa, tare da kyautata rayuwar al'umma, musamman ma ma'aikata, kama daga ma'aikata na gwamnati, ma'aikata masu zaman kansu, ma'aikata waɗanda ke cikin ritaya, wadda wannan ma'aikatar ke tallafawa musamman ma wajen kariyar ma'aikatar da ma iyalansu. Wannan gagarumin biki na buɗe wannan sabon ginin an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin wakilin Firayim Minista, ministan kuɗi tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, wato ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, ƙwararre kan sha'anin kiwon lahiya Kanal Manjo Garba Hakimi. An samu halartar mambobi na gwamnati, mambobi na CNSP, gwamnan jihar birnin Yamai, shugabannin wannan ma'aikata ta CNSS tare da mukarrabansu. Babbar cibiyar wannan ma'aikatar da aka buɗe a nan unguwar Maurai. A jawabin wakilin Prime Minister yayin buɗe wannan babban gidan, ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, ƙwararre kan sha'anin kiwon lahiya Kanal Manjo Garba Hakimi, ya yi kusoma ne da isar da gaisuwa ta musamman ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine akan wannan gagarumin bikin na karɓar wannan sabon ginin da zai kawo ci gaba mai ɗorewa zuwa ga ma'aikatan na ganin cewa sun gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata. Ya bayyana jajircewar wannan ma'aikata ta CNSS akan yadda suke ƙoƙari wajen bayar da tallafi da kuma kula da mutunta musamman ma ɓangaren ma'aikata da ke cikin ritaya da ma ma'aikata masu ci a yanzu. Yana fata zuwa ga waɗannan ma'aikatan da a halin yanzu za su tarar da kansu a cikin wannan babban ginin na ganin cewa su kula da aikin su cikin yadda ya kamata. Za su yi komi domin bayar da sakamako mai kyau a wannan yanayin da ƙasar Nijar ke cikin refondation, wato sabon numfashi na gina Nijar sabuwa.
Su ma dai daga nasu waje ma'aikatan farin ciki da raha baya misaltuwa zuwa a gare su, wanda suka bayyana cewa ma'aikatar tasu ta CNSS na taka rawar a gani. Wannan abun alfahari ne a gare su, kasancewa wannan sabon ginin abun alfahari ne a gare su, musamman ma na kalubalantar dukkanin waɗansu matsaloli da suke fuskanta ɓangaren aikinsu. Duba da faɗar su, wasu daga cikin ma'aikatansu na cikin unguwanni daban-daban, amma wannan zai ba da damar dukkaninsu su haɗe waje ɗaya na tafiyar da aiki cikin yadda ya kamata.
Rana ce kuma rana ce ta tarihi da wannan babban ma'aikatanmu, Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Donc yau cikon rana shekara 60, shekara 60 na caisse da caisse aka kera ta. Donc voilà, donc yau kuma ya aka kasance da buɗe babban gidan da ta yi. Donc muna ma Allah godiya, muna ma magabatanmu godiya. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka institution kinmu, caisse da collaborateur kinmu da kowa da kowa ma duka, parce que caisse ta kowa da kowa ce.
Yau babbar rana ce gare mu, rana murna ce gare mu. Maimakon wanga sabon wajen aikin da gare mu, gaskiya abun ga ya kamata a same shi tunda shekaru da shekaru wajajen aiki abun ga da yawa gare mu irin wannan. Irin wannan duk ma'aikatan ba su iya zawa waje guda a yi aikin duka tare irin wannan. Shi ne ya sa muka samu wajen aikin ga namu, tunda wa'ancan wajajen aikin sun tsuha, kuma ya kamata a ce aikin ga da muke yi dun ma'aikata da sauransu, mun bayyana shi yanda ya kamata ta ga wajen sabon wajen aikin ga. Farin cikinmu a yau da aka buɗe sabon wajen aikin ga, misali in muka tai ƙasashen waje, ya abokanmu da suke irin wanga aikin namu na sécurité sociale, sai ku ga wajajen nasu na da ɗimbin yawa kuma suna da kyawu. Kuma muka ce, me yasa ba mu ba? Niger tana da abun da za ta sa a zo a gani. Shi ne irin wannan mu ma muka ji ciwon kanmu, muka ƙirƙiro sabon wajen aikin ga.
Abin riƙewa a nan shine wannan asusu na ƙasa da ke kula da abin da ya shahi kariyar ma'aikata da kyautata makomarsu. Ma'aikata ce da ke aiki tukuru ba dare ba rana wajen kariyar miliyoyin ma'aikata da ke karɓar albashi, ma'aikata na gwamnati da ma masu zaman kansu, ta hanyar kula da lahiyarsu da abin da ya shahi kyautata makomar ma'aikatan ta hanyar bayar da tallafi na waɗansu kuɗaɗe da abin da ya shahi biyan fansho da garatuti, musamman ma zuwa ga tsohin ma'aikata. Za a dai iya cewa makoma mai kyau zuwa ga dukkanin wani ma'aikaci da ke aiki da ƙarhinsa kafin ya kai tsuwa ko kuma ya kai ritaya na a wuyan wannan ma'aikata ta asusu na ƙasa da ke kula da tallafawa ma'aikata bayan sun kammala aiki ko kuma suna cikin aiki tare da iyalansu. Har yanzu dangane da ajandar Prime Minister, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, inda a ranar yau innan kuma ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiya, ƙwararre kan sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya wakilci Prime Minister a wajen wani karatu na Alkur'ani mai girma gami da sallah da kunuti da roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mabiya ɗarikar Tabligh, wato malamai na addinin Musulunci na markazar Bilal da ke nan wato yankin Yantala ne suka shirya wannan gagarumin haɗuwa, biyo bayan wata babbar haɗuwa da suka shirya tun a ranar 25 ga wannan wata na Disamba da a hali yanzu ke ci gaba da gudana a nan yankin Kuluga da ke nan wato hanyar Bangula. Malaman na Tabligh sun bayyana cewa dole ne zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su yi roƙon Allah ya kawo zaman lahiya da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Sun ce sun yi hakan ne domin bayar da tasu gudunmuwa zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. A jawabin wakilin Prime Minister yayin buɗe wannan karatu na Alkur'ani mai girma, wato ministan ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, Kanal Manjo Garba Hakimi, Ya bayyana ƙoƙarin da mabiya Tabligh suke yi a cikin wannan ƙasa da bayar da gudunmuwa da suke yi wajen wayar da kan al'umma. Ya bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani na isar da gaisuwa ta musamman akan wannan ƙoƙari da suke yi, musamman ma na jan hankalin al'umma da kowanne ƙoƙarin ganin cewa ya mutunta kansa, ya kare kansa, ya bayar tashi gudunmuwa don roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da salama da aminci a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Akan haka ne abokan aikin mu da suka halarci wannan babban taro na karatu Alkur'ani mai girma, musamman ma Nadiya Mamman, ta jiyo mana ƙarin bayani.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wurin tare da ku, muka samu mun kai sallar la'asar, muka samu mun kai kunnut, don saboda ƙasar mu ta zamna lahiya, don saboda ƙasar mu ta samu incin kanta. Na shaida cewa wannan tahiyyar, kamar da na faɗi cikin harshen Faransanci, daga umarnin shugaban ƙasa mai girma Janar Darme Abdurrahman Tchiani, shi ya umarce mu mu zo wannan wurin mu yi sallah tare da ku, don saboda aikin da kuke nan kuna yi. To a wajen shugaban ƙasa, a wajen premier minister, ayyuka na masu babban ma'ana. Aikin da kuke yi ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne da ya zamanto in ana son ƙasa ta zamna lafiya, in ana son a samu nasara bisa kan maƙiya, tunda kun san muna da maƙiya da cikin gida da waje, to sai an gama da wannan kunutu, sai an gama da addu'a, tunda kun san addu'a to makami ne mai girma ga musulmi, wa makami ne mai girma ga musulmi. To shugaban ƙasa shi ya sa ce mu zo mu taya ku bisa ga wannan aikin da kuke nan kuna yi, tunda aiki ne da ya zamanto aikin ƙasa ne gaba ɗaya, don saboda ƙasa ta zamna lafiya, don saboda mu samu incin kanmu. Kamar yadda na faɗi, kun san addini ma in ya zamanto babu kwanciyar hankali, to da kyat a yi tsaye a ce a yi addini. Kenan kwanciyar hankali cikin ƙasa to ya zan tilas gare mu ma kowa ya tashi tsaye ya yi addu'a ko da lokaci, don saboda ƙasar nan ta zamna lafiya, don saboda mu samu incin kanmu. To har yau, kahin in bar wannan zancen, zan kawo fata zuwa ga duk waɗanda suka taru wannan wurin, don saboda su samu su koma a gidajensu da iko Allah lafiya lau, kamar yadda kowa ya zo wannan wurin lafiya lau. To muna fatan daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto kowa ya koma cikin iyalin shi lafiya lau, da na cikin da waɗanda a cikin ƙasa da waɗanda a waje. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa cikin iyalin shi lafiya lau. Shugaban ƙasa yana ba da saƙo, yana gaida ku, yana gode muku da duka ayyukan da kuke nan kuna yi don saboda ƙasar nan ta zamna lafiya. To a taƙaice dai abin da ne faɗi kenan, sai in ce assalamu alaikum. Allah ya sa wannan taron da mun kai ya zamanto gobe kiyama mu tashi cikin jannatul firdaus, mu duk muka wanda muka taro hakan ga shi muke fata ga wajen Allah subhanahu wataala.
Daga nashi waje, magatakarda na gwamnan jihar birnin Yamai, Sale Musa Zuzu Moktar, ya jagoranci zaɓe na wato mai unguwa ko kuma hakimi na Kallai Santar da ke nan babban birnin Yamai, ko kuma Kallai Amiru. Wannan zaɓen da an yi shi cikin ƙoshin lahiya da yardar kowa da kuma amintar kowa. Akan haka ne aka zaɓi Abdullahi Munkaila, wanda shine zai kasance sabon mai unguwa na wannan unguwa ta Kallai Santar. Farin ciki da raha ba sa misaltuwa zuwa ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki da suka zo tare da masa fatan Allah shi ta sariko. Ga wannan rahoto. Daga wannan rana ta Asabar 27 ga watan Disamban 2025 ta kasance ranar farin ciki zuwa ga mazauna unguwar Kallai Amiru ko kuma Kallai Santir da ke cikin gunduma ta uku ta da'irar birnin Yamai. Duba da an zaɓi Abdullahi Munkaila a matsayin hakimi na wannan unguwa ta Kallai Santir, biyo bayan zaɓen da aka yi masa, wanda ya kasance ɗan takara ɗaya tilo da ke neman wannan kujerar. Masu kada kuri'a 485 cikinsu aka samu mutum 330 da suka miƙa yardarsu zuwa ga Abdullahi Munkaila, wanda ke bayyana cewa shine daga yanzu zai kasance hakimi na wannan unguwa ta Kallai Santir. An gudanar da wannan zaɓen ne gaban magatakarda na ofishin gwamnan jihar birnin Yamai, kuma shine wakilinsa, cewa da Musa Salih Zuzu Muktar.
Bayan dai kaɗa kuri'ar da aka yi, Musa Sale Zuzu Muktar, magatakarda na gwamnan jihar birnin Yamai, ya miƙe gaban jama'a domin bayyana yadda aka gudanar da wannan zaɓen, inda ya bayyana cewa Abdullahi Munkaila shine daga yanzu al'umma na wannan unguwa ta Kallai Santar suka miƙa yardar su a gare shi biyo bayan samun kuri'a 330 cikin 485. Ya bayyana cewa cikin iko Allah da yarda Allah an yi wannan zaɓen cikin yardar kowa da fahimtar kowa da kuma haɗin kai, biyo bayan yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ke fata zuwa ga dukkanin al'umma komi su yi shi tsakani da Allah. Wannan abin koyi ne zuwa ga dukkanin al'umma, wanda Musa Salai Zuzu Muktar ya bayyana cewa wannan ko ya zama abin koyi zuwa ga dukkanin al'umma. Bayan dai an ayyana shi gaban jama'a sabon hakimi na wannan unguwa ta Kallai Santar, Abdullahi Munkaila ya bayyana godiyarsa zuwa ga Allah maɗaukacin sarki kan wannan yarda da al'umma na wannan unguwa suka yi masa. Ya bayyana cewa zai yi komi tsakanin shi da Allah cikin mutunta kowa da bin ka'idodi na wannan unguwa, na ganin cewa ya bayar da shi ma misali mai kyau, musamman ma don ya kasance tarihi zuwa a gare shi da ma iyalansa. Abdullahi Munkaila, sabon hakimi na wannan unguwa ta Kallai Santir, a ihe shi ne tun a ranar 17 ga watan Yulin 1970 a nan babban birnin Yamai. Jami'in gwamnati ne, ya samu Bac Série A tun shekara ta 1992, takardar da ke ba shi damar shiga jami'a domin zurfafa karatunsa. Ya yi karatun ilimi mai zurfi a Jami'ar Abdu Mumuni da ke nan babban birnin Yamai. Ya kuma yi karatu ne ɓangaren adabi da kimiyya. Abdullahi Munkaila yana da iyali tare da yara takwas da Allah ya hore masa. A halin yanzu jami'an gwamnati ne da ke a matsayin sansayar a makarantar Lycée Couronne Nord da ke nan babban birnin Yamai. 'Yan uwa da abokan arziki sun taya shi farin ciki tare da fatan Allah shi riƙa masa, ya taya shi riko akan wannan nauyin da al'umma suka ɗora masa. Kahin mu karkare da labaranmu, za mu isar muku da wannan sanarwa ta shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta, wato CCR, Dr. Mamuda Haruna Jingarai, ke farin cikin sanarwa ilahirin mashawarta na wannan majalisa ta CCR cewa dangance da zaman da suke yi na wato majalisar mashawarta a fuskar wannan shekara ta 2025, zaman za su ci gaba da gudanar da shi a ranar gobe Lahadi 28 ga wannan wata na Disamban 2025 a misalin ƙarfe 9 na sahe a nan zauren majalisa da ke nan wato Place de la Concertation, cewa da dandalin fahimtar juna. Da fatan Allah zai sa a ci gaba da gudanar da wannan taron lahiya. Da kuma wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kun gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu bi labarai. Amma a hali yanzu, a madadin Abdulwahab Sabi da ke kage da gamshi ne sada ni da ku, Samira Mamudu ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibale da bagi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Shugabanninmu sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, Ubangiji ya dafa musu, ya kare su, ya tabbatar musu da alkhairi, ya ba su dabarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.